بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب في ماذا؟ في المرأة الحائض تختضب، أليس كذلك؟ طيب. والمرأة تصلي في الخضاب. Yace babi da ke bayanin mace tana cikin haila kuma ta yi kunshin lalle, da mace kuma za ta yi sallah ta yi kunshin lalle, sallah kai za ta yi sallah da lallen da ke jikinta ko ta wanke. Duk abin da ake gudu shine in ba ta da alwala lokacin sallah ya kai ga ta yi ƙunshi, ya za ta yi? Dole ta wanke kunshin ta yi alwala, an ba ka ban ta yi alwala, ai alwalan ba za ta yi ba. قال أخبرنا محمد بن عيسى قال زعم لنا هشيم أنا أبي هرة أو حرة هو واصل بن عبد الرحمن عن الحسن قال يتي: رأيت نساء من نساء أهل المدينة يصلين في الخضاب. Yace na ga matan Madina suna sallah kuma da ƙunshi a hannunsu, sun yi kunshin lalle. Ƙunshi ba wai ƙunshi na yanzu da yake zane ba fa, an san ƙunshi da lalle ake kwabawa a sa ko hannu cikin zunguru a cire, ko a kunsa lallen jiki ko a kafa a daure. Yanzu zane ake yi ko wajen lallen ake kwabawa shi a lafta a hannu ko kafa ko menene. Ai yanzu an daina wannan sai kauye ko tsofaffi suna yi. قال أخبرنا سعيد بن عامر عن شعبة عن ابن أبي نجيح عمن سمع عائشة أنها سئلت عن المرأة تمسه على الخطاب. Aka tambayina na Aisha, mace ta yi ƙunshi ta zo za ta yi alwala, za ta yi shafa ne kan lallen. Faqalat, sai ta ce: la an tuqta'a yadayya bisakakin ahabbu ilayya min zalik. Ce me zai sa ta yi shafa? A yanke hannaye na guda biyu da kuka ya fi min sauƙi da ce ta ballan ta yi shafa, ma'ana ta wanke lallan ta yi alwala ta wanke hannunta. قال أخبرنا سعيد بن عامر عن ابن عون عن أبي سعيد أن امرأة سألت عائشة: تصلي المرأة في الخضاب؟ Wata mace ta tambaye na Aisha, mace za ta iya yin sallah ga ƙunshi a hannunta da kafanta jikinta? Qalat: uslutihi wa raghman. Yace ki share, ki katsi lallan da ke hannunki da jikinki, kuma ki kaskantar da kunshin saboda alwala ki tafi kunshin daraja. قال أبو محمد: أبو سعيد هو أبو أبي العنبس، واسم أبي العنبس سعيد ابن كثير بن عبيد. Zai zuwa, yana zuwa. Ma'ana sai da ta yi alwala ta kunsa lallinta, za ta yi sallah ko ba za ta yi sallah ba? Lalle najasa ne. قال أخبرنا عفان قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أبي مجلز عن ابن عباس قال يتي: كنا نساءنا يحتضمن بالليل. Yace matan mu sun kasance suna ƙunshi a cikin dare. Fa iza asbahana fatanahu wa tawadda'ana. In suka waye gari sai su kwance lallan, sai su yi alwala, wa sallaina, sa'an nan su yi sallah. Thumma yaqtadibna ba'da salati, sa'an nan bayan sallah kuma su sake kunsa, su sake kwaba wannan lallan su kunsa. Fa idza kana inda zuhri fatahanahu, lokacin sallah zahar kuma sai su kwance lallan su kwashe shi, sa'an nan su yi fatawadda'ana, sa'an nan su yi alwala. Wa sallaina fa ahsana khidab wa la yamna'u min as-salati. Kaji, wa la yamna'u min as-salati. قال أخبرنا حجاج قال حدثنا حماد عن أيوب عن نافع أن نساء ابن عمر كنا يحتضمن وهن حيض. Wai matan iyalan Abdullahi da Umar cikin haila ma suna kunsa lalle, ba abin da zai hana. To ba za ta yi sallah ba ma, me zai hana, me zai sa ba za ta kunsa ba? قال أخبرنا مسلم ابن إبراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا قتادة عن أبي مجلز عن ابن عباس قال يتي كنا نساءنا إذا صلينا العشاء الآخرة اقتضبنا. Wai abin da mata suke in aka yi sallar isha, da yake daga sallar isha zuwa sallar asuba akwai tsawo, to shi su kunsa lalle din kafin zuwa sallar asuba lallen ya kama hannu ko kafa ko menene. Wa idza asbahna atlaqnahu, in suka waye gari sai su kwance lalle, su kazi su kwashe lalle, sannan su yi alwala. Wa tawadda'na wa sallaina. Wa idza sallaina adh-dhuhra iqtadabna, in suka yi sallar azhar sai su sake kunsa lalle din. Fa idza aradna an yusallina al-asr atlaqnahu, za su yi sallar al-asr kuma su kwance, sa'an nan su yi alwala su yi sallah. Fa ahsanna khidab wala yahbisu an salati, ma'ana don jikinta na da lalle baya hana yin sallah. Me yake lalle a jikinta? Alwala yake hana ko sallah? Ba alwala shine ba za ta yi alwala ba yana jikinta, sai ta wanke shi duka baki ɗaya. Amma in tana da tsarkinta ta yi kunshin, za ta yi sallah da shi. Babu haka ya ce ko idza ata ar-rajulu imra'atahu wa hiya ha'idun man qala laysa alayhi kaffara. In mutum ya sadu da matarsa tana cikin haila, malamai suka ƙari juna ilimi gida biyu ko uku. Wai suka ce ba komai, sabo yayi sai ya yi istighfari. Wai suka ce zai ba dinari, wai suka ce zai kafara, zai yi kamar yadda za mu ji. Amma zance mafi inganci shine in ya ce astaghfir, in ya tuba koma ga Allah shikenan, ba sai ya biya wani abu ba. قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا هشيم قال أنبأنا أخبرنا مغيرة عن إبراهيم وحول السند قال وأخبرنا إسماعيل بن أبي خالد عن عامر في من أتى أهله وهي حائض قال. Aga ce su biyu suka fada, ya ɗauko sanadi sai zo ya canza hanya kuma zai faɗi wani daban. Ya ce su biyu sun fada suka ce zambun atahu, laifi ne ya yi, yastaghfirullah wa yatubu ilaihi wa la ya'udu. Zambun laifi yayi, ya nemi yayi istighfari kada kuma ya koma yi. قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا يحيى بن أبي زائدة عن المثنى عن عطاء مثله. قال وأخبرنا محمد بن عيسى وأبو النعمان قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن يعقوب بن القعقاع عن محمد بن زيد عن سعيد بن جبير قال ذنب أتاه وليس عليه كفارة. في كده؟ إيه؟ Ana magana ne kan namiji, shi ya je sadu da ita aiko tana cikin haila, saboda shi ne shugaba a gidan. In ta ce a'a ba za ta yadda ba sai rigima ya tashi ko? Tunda an ce shi namijin ba komai a ƙarshe istighfari, to ita me za ta sai ita ta yi kafara kenan. قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله بن عمر عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه أنه سئل عن الذي يأتي امرأته وهي حائض قال يعتذر إلى الله ويتوب إلى الله. يتوب الله الله شيكي اللي فيه شيء يتوب يكوم الله. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن ابن جريج عن عطاء قال تستغفر وليس عليك شيء. Istighfari zaka yi, babu wani abu da zaka yi kafara ko kai. Yani idza waqa ala imra'atihi wa hiya ha'idun. قال أخبرنا عثمان بن محمد قال حدثنا بشير بن المفضل أو بشير، بشر، بشر، دك بشر ne دنا بشير أو بشير ابن المفضل عن مالك بن الخطاب العنزي عن ابن أبي مليكة قال: سئل وأنا أسمع عن الرجل يأتي امرأته وهي حائض، قال: يستغفر الله. قال أخبرنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة أن رجلا أتى أبا بكر فقال، وأن أبو بكر كنا محمد بن سيرين كنا شين أبو بكر كنا، فقال إذا يجي محمد بن سيرين أي كذا شيء كي تا شيء كي فسر mafarki an san shi da wannan ko. To sai wani zai ce mishi: ra'aytu fil manami ka anni abulu daman. Zai ce: akramaka Allah, na yi mafarki kaman gashi ina fisarin jini. Qala: ta'ti imrataka wa hiya haidun, kana saduwa da matarka cikin haila? Qala: na'am. Yace eh. Qala: ittaqillaha wa la ta'ud. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن هشام عن محمد بن سيرين في الذي يقع على امرأته وهي حائض قال: يستغفر الله. Shikenan. To wannan magana ita ce ta firin jayi a cikin maganganun da za mu zo mu karanta insha Allah. Babu man qala alaihi al-kaffara, babin da ya zo bayanin malaman da suka ce zai yi kaffara wanda ya sadu da matarsa tana cikin haila. Qala akhbarana Muslim ibn Ibrahim qala haddathana Yazid ibn Ibrahim qala sami'tu al-Hasan yaqulu fi alladhi yuftiru yawman fi min Ramadan qala, ya ce wanda ya sha azumin Ramadana da gangan sai ya ce alaihi itqu raqabatin aw badana aw 20 sa'an li 40 miskina, ko sa'i 20 ya raba ma miskinai, sa'i 20 ya raba ma miskinai 40, kowa rab nawa, kowa guda nawa kenan. Wa fil ladhi yaghsha imra'atahu wa hiya ha'idun mithlu zalika, ya ce wanda kuma ya sadu da matarsa cikin haila shi ma sai yayi mai, sai yayi irin wannan abu. Kaga wannan ya tsananta ko yan tsanani kenan. قال أخبرنا أبو الوليد قال حدثنا شريك، شريك أو شريك، شريك عن خصيف عن مقسم عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم في الذي يأتي امرأته وهي حائض يتصدق بنصف دينار. Yace in yi sadu da matarsa tana haila zai ba da sadakan rabin dinari. Wayansu malamai suka ce a'a, lokacin da ya sadu da ita din injinin na jajar, ma'ana farkon haila kenan, zai ba da dinari. Amma in tafiya ta yi tafiya har jini ya fara tafiya ya zama kamar datti, kamar kalar ya canza, sai ba da nisfi dinari. Duk abubuwan fiqh ba inda malamai ke shan wahala kamar abin da ya danganci mace. An fahimta? Komanta akwai sai an kama sai kowace mas'ala ta tana da rikici. Har jinin hailanta wai in ya sadu da ita farkon haila ga abin da zai bayar, in ƙarshen haila ne ga abin da zai bayar. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن الحكم عن عبد الحميد عن مقسم عن ابن عباس في الذي يأتي امرأته وهي حائض يتصدق بدينار أو نصف دينار، شك الحكم. قال أخبرنا سعيد بن عامر عن شعبة عن الحكم عن عبد الحميد عن مقسم عن ابن عباس في الذي يغشى امرأته وهي حائض يتصدق بدينار أو نصف دينار. قال شعبة: أما حفظي فهو مرفوع. Yace ni dai a cikin abin da na kiyaye wannan hadisin marfu'i ne. Wa amma fulanun wa fulanun fa qalu ghayra marfu'in. Fa qala ba'd al-qaumi Haddithna bi hifzika, sai wani ya ce to ka bi muna hadisi a cikin abin da ka haddace. Wada'ana mimma qala fulanu wa fulanu, karabu da mu da wannan wani ya ce wani ya ce. Fa qala wallahi, sai rantsuwa, ma uhibbu anni umirtu fi dunya umra Nuh, ya ce wallahi ko amla ya bani rayuwa irin rayuwa annabi Nuh, wala bisa fihim alf sanatin illa 50 ama, ko wa anni haddathu bi hadha aw sakattu an hadha. Komin da Allah zai bani tsawon irin na annabi Nuh, ba zan damu ban ci zan yi hadisi ko ba zan yi ba, ni ba shuhura nake nema ba, ban damu a sanni ba, ban damu a kaza kaza. قال أبو محمد عبد الحميد هو ابن عبد الرحمن ابن زيد بن الخطاب، وكان والي عمر بن عبد العزيز على الكوفة. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن ابن جريج عن عبد الكريم عن رجل عن ابن عباس قال: إذا أتاها في دم فدينار، وإذا أتاها وقد انقطع الدم فنصف دينار. In tana cikin tsaka da haila yayi to zai ba da dinari, amma in jini ya ɗauke bata yi wanka ba to zai ba da rabin dinari. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن خصيف عن مقسم عن ابن عباس قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم في الذي يقوى على امرأته وهي حائض يتصدق بنصف دينار. هذا تندى زي aka kawo hadisi marfu'i, to shi kuma akwai magana akai. قال أخبرنا محمد ابن يوسف قال حدثنا الأوزاعي عن يزيد بن أبي مالك عن عبد الحميد بن زيد بن الخطاب قال: كان لعمر بن الخطاب امرأة تكره الجماع. Yace Sayyidina Umar yana da wata mata da yake aurenta, ita kuma ba ta son jima'i, ba ta sha'awan jima'i. Fa kana idza arada an yatiha itallat alaihi bil haid. Duk sa'an da yake so ya sadu da ita, ya ce ina cikin haila ne, ina da jini, ina cikin haila ne, ina da jini. To kaga yau kai haƙuri, gobe kai haƙuri, jibi sai kai mai. To wata rana dai sai kasa haƙuri sai sadu da ita. Sai ya dace kuma wannan ranar tana haila. Banda Allah da ya halicci mace ba wanda ya iya san wace ce mace, mece ce mace. Eh. Fawqa alaiha fa idza hiya sadiqatun. Wata rana da ya zo tace ina haila ne, sai kullun haila, kullun haila, sai sadu da ita. Sai kuma ya tabbata yana cikin haila, tana cikin haila ne. Fa atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama fa amarahu an yatasaddaqa bi khumsai dinari. Shi zai fada wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ce yayi sadaka da dinari a kasa shi gida biyar, ya cire biyu yayi sadaka. Khumsai dinari ko ya ce wannan sharhi ne duk ba wasali a ciki. To kuma shi yake kawo yansu abubuwan, kuma ya sha bamban da lambar da ke ciki, yana kara hadisai yana caccanzawa. قال أخبرنا عبد الله بن موسى عبيد الله بن موسى عن أبي جعفر الرازي عن عبد الكريم عن مقسم عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أتى الرجل امرأته وهي حائض فإن كان الدم عبيطا فليتصدق بدينار. Wanda ya sadu da matarsa tana haila, in jinin jani jajir farkon haila kenan, to shi sadakan dinari. Wa in kanat sufratan falyatasaddaq bi nisfi dinari. In jinin ya canza kaman kasa kasa kaman datti haka, to sai ba da sadakar rabin dinari. Lokacin ba ana tsaka da haila ba ne, ya kusa kai ƙarshe. Mas'alar ba mas'alar mutum ya sa da matarsa kan tana haila ba ne. Mas'alar da aka yi cewa in ta gama hailanta kafin ta yi wanka ya sadu da ita, to shine wa'annan masaloli suke tashi. Amma idda ta gama hailan ba ta yi wanka ba, shine kuma ƙarshen iddanta, za ta yi daura aure ko sai ta yi wanka? In an daura aure mai ke hukunci? Eh? Me ke hukunci? Wa ya ce yayi?
Ka da miji.
Eh?
Ka da miji.
Eh? Komai na mace akwai rikici a ƙwace, kuma in ba da ita ba ba wanda zai taba jin daɗin rayuwa. Duk ni'iman da ke cikin aljanna, annabi Adam jin daɗi bai cika ba sai da aka halicci Hawa, sai da ya samu Nana Hawa, sa'annan jin daɗi ya cika cikin aljanna.
Akaramakallahu. Wai dangane da tsarki, jinin ake duba ko a tsarkakar?
Wani irin jini?
Idan
Salasatu quru.
Mai kake tambaya?
Shine abin da ake cewa jini uku. To idan mutum ya
Shi ne ai muka fassara alƙur'u, wani suka ce jini, wani suka ce tsarki. Alƙur'u yana ɗaukar ma'anan jini uku, yana ɗaukar ma'ana tsarki uku. Me bambanci da ta zo ta shiga jikin jini na uku? Waɗanda suka ce jini, to kaga ta kai ƙarshe ke. Wanda suka ce a'a tsarki, to she ta tsarkaka. Duk ba wai zancen mijinta ya sadu da ta gama, a'a ta gama iddar da za ta iya yin aure. In an ɗaura aure wannan lokacin mai ke hukunci? Ya yayi. Wanda suka ce ko ta gama haila in ba ta yi wanka ba, ba ta gama ba, to ya za a ɗaura mata aure? Eh? Eh. Wane firin jayi?
Yaro na hadisa ina tafiya aiki ko jini.
To ban mu mai tarihi. قال أخبرنا عبد الله بن محمد قال حدثنا حفص بن غياث عن الأعمش عن الحكم عن مقسم عن ابن عباس أنه سئل عن الذي يأتي امرأته وهي حائض قال: يتصدق بدينار أو بنصف دينار. قال: وقال إبراهيم: يستغفر الله. Kaga nan malamai sun hadu biyu kenan, wanda suka ce sabon Allah ya tuba, wanda kuma ce sai ya biya abin nan. قال أخبرنا عمرو بن عون عن خالد بن عبد الله عن ابن أبي ليلى عن عطاء عن ابن عباس قال: إذا وقع على امرأته وهي حائض فعليه أن يتصدق بدينار. Duk waɗannan riwayoyi daga Abdullahi dan Abbas akwai magana a cikin. قال أخبرنا يعلى بن عبيد قال حدثنا عبد الملك عن عطاء في رجل جامع امرأته وهي حائض قال: يتصدق بدينار. قال أخبرنا عبيد الله بن موسى عن ابن أبي ليلى عن مقسم عن ابن عباس قال: يتصدق بدينار أو نصف دينار. قال أخبرنا وهب بن سعيد عن شعيب بن إسحاق عن الأوزاعي في رجل يغشى امرأته وهي حائض أو رأت الطهر ولم تغتسل قال: يستغفر الله ويتصدق بخمسي دينار وهي حائض، أي حالة كونها حائض، تنا تشتين هيلا، تنا ذكر هيلا كنا، أو رأت الطهر تاغ تركي تازركك ولم تغتسل أما بتيوان كابا قال: يستغفر الله ويتصدق بخمسي دينار. قال أخبرنا محمد بن عيينة عن علي بن مسهر عن عبد الملك عن عطاء قال: إذا وقع الرجل على امرأته وهي حائض يتصدق بنصف دينار. قال له رجل من القوم: فإن الحسن يقول يعتق رقبة. أي حسن يأتي سيا أنت وياي. فقال: ما أنهاكم أن تقربوا إلى الله ما استطعتم. Da ya ce saddaku bi dinarin, sai na ce ai wane ya ce zai ba da, zai yanta wuyaye ne. Ya ce to ba zan hana ku yin ibada ba yadda za ku kusanci Allah madaukakin sarki, ni dai ban ce ai ba, amma wanda ya ce zai yi ba zan hana shi ba. قال أخبرنا عبيد الله ابن موسى عن ابن أبي ليلى عن عطاء عن ابن عباس في الذي يقع على امرأته وهي حائض قال يتصدق بدينار. ها؟ To. To ko menene da aka ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i ko? Eh. Babu itiyanin nisa'i fi adbarihinna. Babin da ya zo na wani lokaci can sai ce to ai matarsa ce, yana da iko ya sadu da ita abin nan ɗinta, yana da iko ya sadu da ita ta hanyar qaumul Lut kenan. An fahimta? Wayan su su ce a'a, tunda tana haila an hana na ya sadu da ita a cikin abin nan ɗinta, to ba shi ya sadu da ita ta baya ba, irin qaumul Lut kenan. Ba abin da ba a yi ba. Mace ba karamar fitina ba ce fa game namiji, game da namiji. Tun daga tsakar kan mace har tafin kafar ta fitina ne, fitina ce kan namiji. Kai duk abin da ya danganci mace ya ɗauki kamanni na mata ko sifa na fitina ce ga namiji. Eh, shi yasa shari'a da ta zo sai ta hana abin tun daga asali. An fahimta? Ka gani ya baka sha'awa, ka ɗaga hannu ka ɗora a kai. Yana da mota mai kyau, ka kalli motar an haramta maka? Ka ji daɗin ganin kyan motar an haramta maka? Yana da gida mai kyau, ka kalli gidan an haramta maka? Ka ji daɗin ganin kyan gidan an haramta maka? Duk abu mai kyau. To sai mace aka ce tun farko ma kada ka gani, balle ka ji daɗi, balle ka taɓa ta. Tun daga farko aka hana. Mataki na farko, wa kullul mu'minina yaghudduna min absarihim. Idrakun, shu'urun, nuzu'. فالمرحلة الأخيرة هي عملية النزوعية. إدراك كغني، shu'ur ka ji daɗin ganinta tana da kyau, mataki na nawa kenan? Ka kalle ta da mataki na farko kenan. Ka ga kyanta, ka ji daɗin tana da kyau ɗin, mataki na biyu kenan. Mataki na uku shine ka taba ta ko ka sadu da ita. To shi sa tun daga farko sai aka haramta, aka hana. Kada ka kalla alabashin ka ga kyanta ta shiga ranka, ka je ka, sai dai za ka aure ta. An fahimta? Mace kadai aka yi ma wannan. Amma duk wani abu mai kyau kana da shi gidanka, ga lambu mai kyau, gadi mai kyau, sai mutum ya zo ya ga kyan gidanka da lambu da gadin da ke ci, abin da aka yi, ba wanda zai ce mishi yayi laifi ko ya zo ya tsaya yana kallo. Shari'a ta musulunci ko ta wace ce, ba wanda zai hana shi. Amma da ya ɗora hannu zai yanka wani zai ce ka ɗora hannu akan hakkin wani, yanzu shari'a za ta yi aiki a kanka. Amma ka kalli hakkin wani, ba shari'a ba ta damu da shi ba. Ka ji daɗin wannan abin yana da kyau, shari'a ba ruwanta da wannan. Amma kana ɗora hannu sai a ce to ka ɗora hannu akan hakkin wani, to yanzu shari'a za ta yi aiki haka a kanka. To duk komai sai ka kai marhala ta ƙarshe. Amma mace tun marhala ta farko an hana. Babu itiyanin nisa'i fi adbarihinna, babin da ya zo na bayanin mutum ya sadu da matarsa ta inda aka haramta, aikin mutanen Lut. Wa tafsir qawlihi ta'ala fa'atuhunna min haythu amarakumullah, fa'atuhunna ku zakke musu, ku zo musu ta inda Allah ya umurce ku. Ma'ana a cikin matutan ta kenan, ba inda aka haramta ba. Wa qawluhu ta'ala fa'atu harsakum anna shi'tum. Ina ma'anan fassaran wannan aya? قال أخبرنا الحكم ابن المبارك قال أخبرنا محمد بن سلمة عن محمد بن إسحاق عن أبان بن صالح عن مجاهد قال: لقد عرضت القرآن على ابن عباس ثلاث عرضات. Yace na zauna wajen Abdullahi dan Abbas na karanta Alkur'ani tun daga farko har ƙarshe so uku muna yi, ina tambayar sa filla filla, ina tambayar sa abubuwa, menene sababin wannan, ina ma'anan wannan. Ya kasan Ibn Abbas wasu shine habarul Qur'ani kina habarul umma, tafsirin Alkur'ani Allah ya hore masa. Aqifu inda kulli ayatin as'aluhu, a kowace aya shi na tsaya na tambaye shi yayi akai, fima unzilat wa fima kanat. فقلت يا ابن عباس، سنتي يا كيدان عباس، أرأيت قول الله تعالى فإذا تطهرنا فأتوهن من حيث أمركم الله، إنا معنى وانا آية؟ قال من حيث أمركم أن تعتزلوهن. Yace inda aka haramta muku lokacin da take haila, nan aka halatta muku lokacin da ta tsarkaka. An fahimta? A lokacin da take haila ba haramta maka ba, to yanzu ta tsarkaka, nan kuma aka halatta maka, ba wata kafa daban ba. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال أخبرنا أنبأنا سفيان عن عثمان بن الأسود عن مجاهد في قوله تعالى فأتوهن من حيث أمركم الله، كزكي مسو تإند الله يا أمرتكم. الآية. قال أمروا أن يأتوهن من حيث نهوا، an ce su zakke musu ta inda aka hana su lokacin haila. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي رزين في قوله تعالى فأتوهن من حيث أمركم الله الآية. قال من قبل الطهر، lokacin da suka tsarkaka. قال أخبرنا محمد بن يزيد قال حدثنا شريك عن إبراهيم ابن مهاجر عن مجاهد في قوله تعالى وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم الآية. قال هو والله القبل. قال أخبرنا عثمان بن عمر قال حدثنا خالد بن رباح عن عكرمة في قوله تعالى نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم. نساؤكم ما تنكو حرث لكم. Menene harthun lakum? Gona wajen noma ne. Fa'atu harsakum anna shi'tum, ku zo ma gonanku ta inda kuka ga dama. To sai malamai suka ce ai waɗanda suke shigar da saduwa ta baya, saduwa ta baya a kafar da aka hana fa, ba wai saduwa ta baya a hanyar da aka halatta ba. Sai aka ce ai wannan masu wota suke rashin har, aka ce harsakum, wanne ne hars ciki, matutanta ko bayanta? Shine ina ma na hars, inda zaka shuka abin nan, ka saka masara ƙwaya ɗaya ya fito maka da menene da menene, ina take, ina take, ina ne in an saka abin shuka zai fito, matutanta. In aka saka ta bayan ta fa, to shi yasa ba shi cikin lissafi ma. Qala inna ma huwa al-farj. قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا علي ابن علي الرفاعي قال سمعت الحسن يقول كانت اليهود، يهودا سن كسنشي، لا يسألون ما شدد على المسلمين، لا يبالون لا يألون. Yahuda ba su damu ba su tsananta ma musulmai, komai su ga dama faɗa suke. Tambaye shi, bari a tambaye shi, duk tambayan da suke so suke su sun ana Sayyidina Ali na tafiya, ya ce ga Ali nan ku bari a tambaye ka, ya Ali muna tambayan ka, muna son ka ba mu labari me yafi komai ƙarfi. To ka gan baka da cikin ilimi zai ka ce ai kaza ne, ai kaza ne, kana lissafi ko kana canka ba. Sai ce abin da yafi ƙarfi komai guda 10 ne. In mutum ya faɗa maka haka ka san cewa tabbas ya sa abin da yake ci, don ya faɗi adadin kuma zai ƙirga a ga adadin da sun fito. Abin da ya fi komai ƙarfi guda 10 ne. Na farko ya ce mai dutse. Me ya fi dutse ƙarfi? Ƙarfi.
Me fi ƙarfe ƙarfi? Wuta. Me fi wuta ƙarfi? Har zuwa ƙarshe. Suka ce tabbas wannan sai dai a ƙyale Ali. Kanu yaquluna ya asaba Muhammadin inna wallahi ma yahillu lakum an tatu nisaakum illa min wajhin wahidin. Qala fa anzalallahu ta'ala, ya ce ba ma'ana ba abin da kuke iya ba ku da ikon ku sadu da matan ku sai ta hanya ɗaya, ba ta fuska ɗaya ba, hanya ɗaya ba. Hanya shine gabanta matutanta da bayanta, an fahimta? To amma me suke nufi? Ta gaba ta matutanta zaka zakke mata, zaka sadu da ita, amma sai lallai tana kwance? Sai suka ce a'a, ai in tana kwance ma zaka sadu da ita, zaka juya ta ta baya, amma cikin kafar, cikin matutarta, tana zaune, tana menene da menene, duk shari'a ce. Shine sai Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. Fa khalla Allah ta'ala bayna almu'minina wa bayna hajatihim. Sai Allah ya ba mu'minai dama dangane da bukatarsu, amma abin da aka halatta maka ka sadu da ita cikin matutanta, tana kwance ne kuna kallon juna, ta juya ne ta ba da baya, amma ta inda aka ce kai, tana tsaye ne, tana zaune ne, da duk halin da aka kasance, inda aka halatta maka ne shari'a bata hana ka ba. قال أخبرنا عمرو بن عون عن خالد ابن عبد الله عن عطاء بن السائب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس في قوله تعالى فأتوا حرثكم أنا شئتم الآية. قال ائتها من بين يديها ومن خلفها بعد أن يكون في المأتى كسادو da ita tana kwance, kana fuska da fuska, ta juya ta baka baya, amma ta kafa ɗaya, tana zaune tana sai ce duk wanda kai shari'a bata haramta maka ba. قال أخبرنا خليفة بن خياط قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا خالد عن عكرمة قال كان أهل الجاهلية يصنعون في الحائض نحوا من صنيع المجوس. Yace lokacin jahiliya suna mu'amala da mata kamar yadda majusawa suke yi. Fa zukira zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka fara manzo Allah gashi nan komai yi suke yi. Fa nazalat wa yas'alunaka anil mahid, wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayanka dangane da haila. Qul huwa azan, ce ne da su wannan kazanta. Fa'tazilun nisaa fil mahid, ku nesace su a lokacin da suke haila, kada ku sadu da su a cikin matutansu. Wala takrabuhunna hatta yatuhurna, kada ku kusance su sai in sun tsarkaka daga jinin haila. Falam yazdad al'amru fihinna illa shiddatan. قال أخبرنا خليفة بن خي... قال أخبرنا خليفة قال حدثنا مؤمل عن سفيان عن ابن أبي نجيح عن مجاهد في قوله تعالى قل هو أذى الآية قال هو الدم، معنى جن أي كزنتان. قال أخبرنا محمد بن الصلت قال حدثنا ابن المبارك عن معمر عن قتادة في قوله تعالى قل هو أذى قال قذر كزنتان. قال أخبرنا حذيفة قال حدثنا المعتمر قال أخبرنا خليفة قال حدثنا المعتمر قال سمعت ليثا حدث عن عيسى بن قيس عن سعيد بن المسيب في قوله تعالى نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم. Wannan kalma annashitum din shine kalma ce da take ɗaukan ma'ano, ma'ana tana ke ɗaukan ma'anoni masu yawa. To duk wanda yake da mummunan niyya ce she ɗauke ta ya fassara ta da niyyarsa, kamar yadda za mu ji bayan wannan hadisi insha Allah. Al-aya qala in shita fa'azil wa in shita fala ta'zil. In ga dama kai azalo, in ga dama kar kai azalo, amma za ka yi azalo sai da izinin ta, tunda ita ma tana da haƙƙi a ciki. Qala akhbarna Khalifa qala haddathana Abdul Wahhab عن عوف عن الحسن قال كيف شئت، يعني ائتها في الفرج، yadda ka ga dama za ka sadu da ita, amma a cikin farjinta.
قال أخبرنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا مالك عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله الأنصاري أن اليهود قالوا للمسلمين، يهودا كفر مسلمي، من أتى امرأته وهي مدبرة جاء ولده أحول. Wanda zai sadu da matarsa sai bar ta juya ta baya, amma ya sadu da ita daga matutarta, to in ta samu rabo za ta haifi ɗan ya zo harar garki. Fa anzalallahu ta'ala nisa'ukum harthul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum. قال حدثنا عمرو بن عون عن خالد بن عبد الله عن خالد الحذاء عن عكرمة في قوله تعالى فأتوا حرثكم أنا شئتم الآية. قال يأتي أهله كيف شاء. Zai sadu da matarsa yadda ya ga dama, ba inda ya ga dama ba. Akwai bambanci tsakanin yadda ya ga dama da inda ya ga dama, ba haka ba ne ba? Yadda ya ga dama, qa'iman suna tsaye ne, tana tsaye ne, zai iya saduwa da ita amma tutunta ya halatta. Qa'idan tana zaune ne, wa min bayni yadayha tana kwance ne, tana kallon, suna kallon juna, wa min khalfiha ta yi mishi rubuta abin nan ne, me ake ce da shi, goho kenan. قال أخبرنا عبد الله بن سعيد الأشج قال حدثنا ابن إدريس عن أبيه عن يزيد بن الوليد عن إبراهيم في قوله تعالى فأتوهن من حيث أمركم الله الآية. قال في الفرج. إليك قصة سيدنا أي إليك wannan mai yawan? Wannan ya yi kankana da yawa. A to ai zai zo daga baya ko? Eh, yana nan. Muslim ba? قال أخبرنا مسلم ابن إبراهيم قال حدثنا وهيب قال حدثنا عبد الله بن عثمان ابن خثيم عن ابن ثابت قال سألت حفصة بنت عبد الرحمن هو ابن أبي بكر قلت لها إني أريد أن أسألك. Yana nan ciki zai zo kuwa. To ai sai aje da wannan ne ko? Kala ya ce inni uridu an as'alaki, ya ce ina son in tambaye ki abu an shay'in wa ana astahi an as'alaki an, amma ina jin kunya na tambaye ki, ina son tambaye ki wani abu amma ina jin kunya. Qalat sal yabna akhi amma badalaka, ka tambaya ba komai. Qala as'aluki an ityanin nisa'i fi adbarihinna. Fa qalat, ya ce tambayan da nake yi, mutum ya sadu da matarsa ta bayanta, ta baya, ba ta inda aka halatta ba, ba ta mahaifarta ba. Qalat haddathatni Ummu Salama radiyallahu anha qalat kanat al-ansaru to littafin guda uku ne kowanne da abin da yake. To sai ta kawo mashi kisan, ta ce abin da ke faruwa shine lansarawa la tujbi, mana mutanen Makka da mutanen Madina kowa na da salon wajen saduwa da matarsa. Mutanen Makka abin da suka saba in zai sadu da matarsa sai ta juya, sai sadu da ita amma cikin mahaifarta, ba aikin kaumuluti ba ko. Mutanen Madina kuma su abin da suka saba sai mace ta kwanta suna kallon juna ya sadu da ita. To da aka zo aka yi hijira, sai wani cikin mutanen Makka sai ya aure mace balansariya, sai yana so ya kawo tsarin shi da Makka, ya ce ke juya mana, ta ce ai mu ba saba ba. Ko ba za a fahimci juna ba kenan ko. Wa kanat al muhajiruna tujabbi, mutanen Makka su suna Tujabbi ma'ana an zai sadu da matar shi mutanen Makka ba sai suna kallon tana kwance suna kallon juna fuska da fuska ba, sai ta juya mishi baya amma ya zakke mata cikin mahaifarta. Fatazawwaja rajulun min al-muhajirina imra'atan min al-ansar, sai wani mutumin Makka sai ya auri mace a Madina. Fajabbaha fa'abat al-ansariya, ya ce a'a ki juya mana, sai ta ce mu ba haka muka saba ba, ni ban san wannan ba. Fa'atat Ummu Salama fa zakarat zalika laha, sai ta zo ta fada ma Ummu, fa'atat Ummu Salama fa zakarat zalika laha, sai ta zo ta fada ma Ummu Salama ga rigima ta tashi, mutumin Makka ya aure yar mutuniyar Madina, kuma ya ce ga style da suka saba maka, ita kuma tace mu ba mu saba ba, ga yadda muke yi a Madina. To ya za a yi kenan, nawa za a bi? Falamma an ja annabi sallallahu alaihi wasallama istahayat al-ansariya, da manzon Allah ya zo sai ta ji kunya, ita mutuniyar balansariya din, mutuniyar Madina din, sai ta tashi ta gudu ta fita. Wa kharajat fa zakarat zalika Ummu Salama lin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai Ummu Salama ta ce ma manzon Allah ga wacce ta tafi ta ga abin da ke tafe da ita. Fa qala ud'uha li fa du'iyat lahu, sai manzon Allah ce ku dawo da ita, ku kira ta ta zo. Fa qala laha, sai manzon Allah ya ce mata nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Simaman wahidan, was-simamu as-sabilul wahid, matukan matutarta a matutar mahaifarta zai sadu da ita, tana kwance tana kallon sama ne, ta ba shi tana kallon ƙasa ne, duk yadda aka yi shi daidai ne kenan ko shi kenan. Babu man ata imra'atahu fi duburiha, babin da ke bayanin wanda ya sadu da matarsa ta duburarta. Qala akhbarana Ubaydullah ibn Musa an Uthman bin al-Aswad an Mujahid qala man ata imra'atahu fi duburiha wa huwa min al-mar'ati mithluhu min ar-rajuli thumma iqtala wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Yace suna tambayan ka dangane da haila, sai ce huwa azan, kazanta ne, fa atazilun nisaa, ku ne sace mata in suna lokacin da suke haila, wala taqrabuhunna hatta yathurna, kada ku sadu da su har sai in sun tsarkaka. Fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, in suka tsarkaka ku zakke musu ta inda Allah ya umurce ku. Ai an ta'taziluhunna fil mahidi, inda aka hana ku ku sadu da su cikin haila, to yanzu nan aka umurce ku aka ce ku sadu da su a cikin haila mun sun tsarkaka. Alfarj thumma tala nisa'ukum harsu lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. Al-aya qa'ima tana tsaye ne, wa qa'ida ko tana zaune ne, wa muqbila tana kallon ka ne kana kallonta, wa mudbira ta juya maka baya ne fil farji. Shi kenan. قال أخبرنا أبو نعيم عن حماد بن سلمة عن حكيم الأثرم عن أبي تميمة الهجيمي عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أتى حائضا أو امرأة في دبرها أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. من أتى حائضا وان سادو ما تستنا حيلا أو امرأة في دبرها كوي سادو ديتا كمن يد قوم لوط سكي أو كاهنا كوي جوجا مي بوكا كو مصافي كو مي سهري فصدقه بما يقول يغسكتا شي أكان أبن ديكي فدا نتي ويا سنغيبي فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا أبو هلال عن أبي عبد الله الشقريكم عن أبي القعقاع الجرمي قال جاء رجل إلى عبد الله بن مسعود ولم يزور عبد الله بن مسعود فقال يا أبا عبد الرحمن، يا كي أبو عبد الرحمن، آتي امرأتي حيث شئت، zan yi saduwa da matata ta inda na ga dama, haisu shi'itu. Ina mana haisu? Eh? Ta eh?
A'a. Haisu. Ya ba idda ba yadda. Eh, to da me ake nufi nan? Zan zake matana ta inda nake so, yadda nake so shine tana zaune, tana kwance, ta ba da baya, ta ba da gaba, shine yadda. Amma ta inda nake so ba shi kenan ba? Ka janye? Qala na'am, shi Abdullah da Mas'ud ya ce eh. Qala wa min aina shi'tu, ta inda na ga dama? Qala na'am. Qala wa kaifa shi'tu, yadda na ga dama? Qala na'am. Kaga tambayar ku? Shi yana tambaya da wata manufa, sai wani ɗalibin ya ce Abdullah da Mas'ud ka fahimta fa wannan tambaya fa da yake sharri yake so ya auka. Akwai abin da yake so yana ta tambaya kana ce mishi ya halatta, shi yana da tasa manufa, baka san me yake nufi ba. Fa qala lahu rajulun ya aba Abdurrahman inna hadha yuridu su'a. Wannan tambayoyin da yake fa yana so ya shigar da barna, barna yake so ya shigar a cikin wannan tambayoyi, kana ta ce mishi eh wa na'am na'am na'am. Qala la, ya ce a'a, mahashin nisa'u alaikum haramun, ma'ana ta duburansu haramun ne. To ba an fito ba, an fili kenan. Yana so ya shigar da wannan matsala ce a cikin jumla don a amsa mishi. Su'ila Abdullahi taqulu bihi, aka tambayi Abdullahi za ka faɗa in za ka kai ka yadda da wannan ra'ayin? Qala na'am, ya ce eh, haramun ne mutum ya da matarsa ta duburarta. Qala akhbarana Abu Nu'mani qala haddathana Wuhayb an Dawud an Ikrima an Ibn Abbas annahu kana yakrahu ityan an-nisa ityan ar-rajuli imra'atahu fi duburiha. Abdullahi dan Abbas ya hana mutum ya sadu da matarsa ta duburarta. Wa ya'ibuhu aiban shadidan, kuma yana aibata wannan abin, yana cewa haramun ne bai halatta ba. Qala haddathana al-Mu'alla ibn Asad qala haddathana Isma'il ibn Ulayya qala haddathana ibn Abi Najih an Amr ibn Dinar fi qawlihi ta'ala innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin, min ahadin min al-alamin. Qala ma naza zakarun ala zakarin hatta kana qaumul Lut. Yace kafin mutanen Lutu ba wani namiji bai taba sha'awar namiji balle ya sadu da shi ba sai qaumul Lut kenan, daga kansu aka fara. Qala akhbarana Ubaydullah ibn Musa an Sufyana an Suhayl bin Abi Salih an al-Harith bin Makhlad an Abi Hurairah an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala man atamra'atahu fi dubriha lam yanzur Allah ta'ala ilayhi yawm al-qiyamah. Yanzu da minti biyar? Sai da minti na? قال أخبرنا عبد الله بن يحيى قال حدثنا عبد الواحد بن زياد عن عاصم الأحول عن عيسى بن حطان، عيسى بن حطان أو حطان، ابن حطان، أبو عمران بن حطان شيخ البخاري، عن مسلم ابن سلام الحنفي عن علي بن طلق قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أحدث أحدكم في الصلاة فلينصرف وليتوضأ ثم يصلي. متنا صلى على ولا توروري يجي ساكي على ولا يزو يصلي. قال وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تأتوا النساء في أدبارهن, kada ku sadu da matanku ta duburansu. Fa inna Allah la yastahi min alhaq, Allah baya ƙyale mutum ya bar gaskiya ya je abin da ba gaskiya ba. Su'ila Abdullahi Ali ibn Talq lahu suhba, aka ce Ali ibn Talq sahabi ne? Qala na'am, ya ce eh sahabi ne. قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثنا الليث قال حدثني الحارث ابن يعقوب عن سعيد بن يسار أبي الحباب قال قلت لابن عمر ما تقول في الجواري حين أحمض لهن؟ قال وما التحميض؟
Fa zakartu dubura fa qala hal yaf'alu dhalika ahad min almuslimina? Yace me kake faɗa game da jawari bayi in sadu da isu ta duburansu? Sai ce akwai musulmin da ke yin wannan? Akwai musulmin da ke yin wannan? Ai yafi kai matuka da a ce a'a karkai. Ma'ana ba aikin musulmai ba ne. قال أخبرنا محمد بن عبد الله الرقاشي قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا محمد بن إسحاق قال حدثني عبيد الله بن عبد الله بن حسين الأنصاري قال حدثني عبد الملك بن عمرو بن قيس رجل من قومي وكان من أسناني اتساء قال حدثني هرمي ابن عبد الله قال تذاكرنا شأن النساء في مجلس بني واقف. Yace mun zauna muna tattaunawa game da sha'anin mata a majalisar Bani Waqif. Wa ma yu'ta minhunna qala ya za a ya sadu da su, ya za a yi abin da ya halatta da abin da bai halatta ba. Fa qala wa qala Khuzaimah ibn Thabit sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, sai wannan ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa ayyuhan nas inna Allah la yastahi anil haqq la ta'tu an-nisaa fi a'jazihinna, kada ku sadu da mata a cikin aduburansu. Sura hadisi ɗaya ko? Hadisi na biyu. قال أخبرنا المعلى بن أسد قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا خصيف عن مجاهد قال كانوا يجتنبون النساء في المحيض، suna nisa matansu a lokacin da suke haila, wa ya'tuhunna fi adbarihinna, sai su ce ai in tana haila an hana shi ya sadu da ita inda jinin yake, to ai shi yasa maimakon haka bari ya sadu da ita ta duburanta. Wa sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalik fa anzalallahu ta'ala, sai suka tambayi manzon Allah wannan, sai Allah ya saukar da aya ce wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la takrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah, da inda Allah ya umurce ku. Al-aya ay fil farji wa la ta'aduhu, farajin ta kada ku tsallake farajin ku je ko ina. قال أخبرنا محمد بن يزيد قال حدثنا يونس ابن بكير قال حدثني ابن إسحاق قال حدثني أبان بن صالح عن طاووس وعن سعيد وعن مجاهد وعن عطاء أنهم كانوا ينكرون إتيان النساء في أدبارهن ويقولون هو كفر. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.